To sai ce abu na biyar shine wato a yi ƙoƙarin nisantar kuma wulaƙanta juna, ko ta magana ko ta aiki ko wani yanayi. Misali irin yadda muka gai cewa wato kada a riƙa aibanta ma juna, ana wulaƙanta juna, ana cin mutuncin juna, ana tonon asirin juna. Wannan bai da kyau. Wani saɓani ya samu tsakaninku da wanda kuke tare, ko ma'aurata ne, ko abokai ne, ko 'yan uwa ne, sai wannan ya dawo kuma ya zamo dalili na tonon asirin juna ko aibanta ma juna ko zagin juna da cin mutunci. Wannan kai ya zamo dalili kenan. A yi ƙoƙarin wato a aikace ko a magance ana nuna alherin juna, wani mutumin kirki ne, wani yana da kaza, kuma abin da ya faru tsakaninmu wato kawai sharrin shedan ne da sauransu. Kada ya zama wannan ya sa a koma zage-zage, wulakanci, tone-tone da sauran abubuwan da bai kamata ba. To wannan yana sa abin sai ya tsawaita, ya kawo wato a kasa samun sulhu kenan da wuri. Abu na ƙarshe sai ya ce shine wato kada kuma wannan ya zama abun maimaitawa, bayan abun ya faru ya wuce a manta da shi, kada a dawo ana ambata shi daga baya, ai jiya ke kaza, ai jiran nan ma kayi min kaza misali. A daina tuna abin da ya wuce. Duk lokacin da wani abu ya faru na matsala aka samu sulhu aka daidaita da juna, to a manta da shi, kada a da ana ambatawa ai wanda ya kaza shi ya kaza, wani mara nan shi min kaza, sai ya zamo dalilin haka abin ya sake dawowa, matsaloli sun sake dawowa, kuma an sake rikici da juna kenan. To sai ce a nisanci irin wannan. To sai a yi ƙoƙarin wato kama ma abin mafita kenan, a sama mishi mafita, a yi ƙoƙarin biya hanyar da za a samu domin a sauƙaƙa lamarin kenan. Kada ya zamo saɓani ya samu sai kuma an yi sulhunta, an yi sulhu tsakanin juna, an fara hulɗa da mu'amala, sai kuma a da ana tunawa, ai wane ya min kaza, ai wancan ta min kaza, ai zai kai kai kaza, ke zai kai kai kaza. Wannan yana kawo sai abu ya sake tashi, amma da a ci gaba da hulɗa sai a dawo a koma rikici da saɓani. To shi zai zama rayuwa na kowane iri, abokai da abokai ne, maza da matansu, mata da mazansu, uwaye da ɗiyansu, duka dai zamantakewa ta rayuwa haƙuri ne, sai an yi haƙuri da juna, domin shi zaman duniya haka shike, ba da za a zamna wato ba tare da saɓani ba. Da kowa ko za ka rayu sai ka samu wato saɓani da shi, sai dai ka yi haƙuri a ɗora mantawa da abubuwan da suke wakana. Ana yin afuwa, ana kau da kai, ana ba juna shawara, ana kuma wato fahimtar juna. Kowa na ba da ra'ayin shi, kowa na ba da maganar shi, a saurare shi a ji menene yake da fahimta a kai. Sannan kuma kowa ya ƙoƙarin wato sana halin abokin zaman shi, ka san me wane yake so ka yi, me yake so ka bari, sai ku yi ƙoƙarin wato zama yadda ya kamata. To wannan dai aƙalla abubuwa guda shida da ya kawo cewa mutane su riƙo wato bibiyar su idan abu ya faru tsakanin su, sai su yi amfani da su domin nema ma kansu mafita kenan. Sai su yi ƙoƙarin wannan gwargwadon ikon su, suna nema mafita abin da ya kamata, kada lamari ya girmama ya kai ga babban matsala. Sai ce abu na ƙarshe da za mu gai shine wato babu shakka cewa lalle shi tausayi da tausasa abu ne, abun nema ne a rayuwa, da kuma haƙuri abu ne da kowa yana buƙatar shi a rayuwar shi. Ka zan mai tausayi, ka zan mai wato haƙuri, mai juriya kenan. To rayuwa tana son wannan he da komi. Sai ce kuma mai ƙoƙarin wato mai ƙoƙarin nema sulhu, mai ƙoƙarin neman mafita da abokin zaman shi, wato shi ne wanda ya yi wato ba za a ɗauke shi wanda ya kasa ba. Misali irin abin da Hausa suke cewa wato duka mawada ba kasa ba ne da sauransu, irin dai wannan karin magana kenan. Idan an samu saɓani, kada wani ya girman ka, ya jiji da kai, ce ai ni ba zan zo in bashi haƙuri ba, ba zan zo in sulhunta da shi ba. A kai ƙoƙari, ko da kai an babba ga mutum, sai ka zo ku sulhuntawa ne, to mu zo mu daidaita kanmu, mu yi haƙuri da juna. Miji ne shi da kan ba matar shi haƙuri, yan uwa da yan uwa, ko uwa ma ba kanan shi haƙuri, duka rayuwa ba ta da matsala kenan. Kada wani ya nuna ai shi ba zai zo ya sasanta da wani ba. Shine ya ce to babu shakka rayuwa tana buƙatar haƙuri da tausayi da kuma juriya kenan. Sannan wanda yake ƙoƙarin zuwa ya nemi sulhu da ɗan uwan shi, to ba za a ga kasawar shi ba kenan. Duka mawada ba kasawa ba ne.
Dan kana babba ga wuri ko babba ga mutum, adi ka zo ka ce wani ya haƙuri, abin da ne maka manta da shi, mu yahe ma juna misali. Haka miji ya ba matar shi haƙuri, wance ya haƙuri na ɓata miki, to Allah baki haƙuri. Haka ita ma ta ba shi haƙuri da sauransu. Rayuwa duka haka take. To shine yake cewa wato mai ƙoƙarin neman mafita ya duka ya nemi afuwa wanda yamma ba daidai ba, ya nemi sulhu da ba shi haƙuri, ba wai kasa ba ce a wannan, baka zan ƙasashe ba kenan. Ya ce abinda ma za a ɗauke ka kai zarumi ne mai ƙoƙari kenan, wanda za a ɓata ma ya zo ya ba da haƙuri, ya nemi sulhu, ya kuma nemi a samu mafita kenan. Ya ce Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi yana cewa wato bai halitta ba ga wani musulmi wato ya ƙaurace ma ɗan uwan shi musulmi fiye da kwana 3. Kaga saɓani muka ce kada ya wuce kwana 3. Misali aboki da aboki ne, ɗan uwa da ɗan uwa ne, miji da matar shi ne, sun yi saɓani tsakanin kwana 2 3, a yi ƙoƙarin sasanta, a sulhunta, a manta da abin da ya faru, kada a ci gaba da jidali da rikici da abubuwan da ba su kamata ba. Ya ce Annabi yana cewa wato bai kamata ga musulmi ba ya ƙaurace ma ɗan uwan shi musulmi har tsawon kwana 3, kada a wuce haka. Saɓani ya faru kwana 1, kwana 2, na uku sai a sasanta da juna, ko aboki da aboki, ko ɗa da uba, ko uwa ɗaya, mata da mazansu da sauransu, duk wanda kuke tare kenan. Saɓani da ya samu a sulhunta, a sasanta da juna cikin lokaci ba tare da an tsawaita sati, wata, shekara ya koma ya zanga ba da jidali, wannan bai kamata ba. To sai yake cewa wato wannan ya kau da kai, wannan ya kau da kai, bai kamata a ce kun kau da kai da juna ba, an kuma wanda aka san su tare kuma sun bata sun kuma kauda ma junansu kai, a wannan bai dace ba. Sai a yake cewa wanda ya yi alheri daga cikin wa'annan mutane guda biyu shine wanda ya yi saurin zuwa ya nemi mafita. Wanda sun yi saɓani da mutum sai ƙoƙarin zuwa a nema a yi sulhu da juna, cewa ne abin da ne maka, zo mu sassanta, zo mu fahimci juna, mu daidaita tsakaninmu. Rayuwa ba wata abu ce don mun samu saɓani bai kamata mu koma mu zan 'yan adawa junanmu, mu koma gaba da juna ba. A in saɓani ya samu, mu zo mu sasanta kanmu, mu sulhunta kanmu, mu yi haƙuri, mu manta da abin da ya faru. To wannan shine abin da ya kamata. To a ƙarshe ya kawo mana hadisin da Annabi ya bayani cewa bai kamata ga musulmi bai ƙaurace ma ɗan uwanshi musulmi fiye da kwana 3. Sannan mahi alheri daga cikin musulmi wanda zai zo ya nemi afuwar ɗan uwan shi, nemi afuwar abokin zaman shi, ba shi haƙuri cewa ni zo mu sasanta kanmu, mu sulhunta kanmu, mu yi haƙuri da juna, mu manta da abin da ya faru, wanda sharrin shaiɗan ne da kuma sharrin zuciya ya kai har an yi saɓani, an yi rikici, an yi wato jidali tsakanin juna. To sai a zo a sasanta, a fahimci juna kenan. To wannan shine abin da ya kamata. Wannan dai shine abin da za mu yi magana akan shi a yau, wato hanyoyin da ya kamata a bi domin idan saɓani ya samu sai a dibi yadda za a sasanta, yadda za a samu maslaha da mafita a kai. To wannan shine abin da ya kamata. Muka ce kuma ko da yaushe uwaye idan sun yi saɓani tsakaninsu da juna su riƙa daina bayyana saɓaninsu gaban ɗiyansu. Uwaye maza, wato miji da mata, uba da uwa, su nisanta saɓaninsu a gaban ɗiyansu. Duk lokacin da kuke rikici, kuke saɓani, kada ku bari ɗiyanku su san abin da yake faruwa. To wannan yana da kyau, sai ya zamo kun sasanta kan kuma ba tare da ɗiyanku sun san halin da ake ciki ba. To haka ma abokai ne, haka ma yan uwa ne, kada ku riƙa bayyana saɓaninku da abubuwan da suka wakana tsakaninku, ya zamo har wasu su halin da kuke ciki, wato lamarin ku ya bayyana cewa an san kun riga kun ɓata da juna. To ku sulhunta kanku kamin ma wani ya sani. To wannan shine abin da yake da tasiri da kyau sosai. Wannan shine ƙarshen darasin mu yau insha Allah akan wannan hanyoyi da muka kawo guda shida masu tasiri a ɓangaren wato samun mafita idan an samu saɓani tsakanin ma'aurata, miji da mata, uwaye da ɗiyansu, ɗiya da uwayensu, aboki da abokin shi, yan uwa da yan uwansu, haka dai da duk wanda kuke rayuwa tare da shi, kuke zama tare da shi. Wannan shine wanda ya wannan bayani shine dan uwanku Adamu, wato dan uwanku na musulunci Adamu Rabi'u Soja Suleiman Basari, dan asalin ƙasar Nijar da ke zaune a ƙasar Libya. Sai kuma haɗu a wani darasi na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.